بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 27 ga watan Almuharram a shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 7 a shekara ta 2025 miladiya. In ba a manta ba, muna karatu cikin Suratu Annaba, ma'ana Suratu Amma Ya Tasa'alu, inda a makon da ya gabata mun tike da ƙarshen aya ta 30 daidai, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Fazuqu falan nazidakum illa azaba." Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 31, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: "Inna lil muttaqina mafaza." Kuma wannan shine darasinmu na uku a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce: "Inna lil muttaqina mafazan." Lallai haƙiƙa akwai rabo da tsira ga bayi masu taƙawa. Yadda zancen yake, inna mafazan lil muttaqina mubtada ne da khabar akai taqdimi da ta'khiri liyadulla ala al-hasri wal ikhtisas, ma'ana kadai tsira da kadai rabo sai ga mai tsoron Allah. Inda a ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna mafazan lil muttaqina, to zai ɗauki adafi, zai kasance lil muttaqina wali kaza wali kaza wali kaza. To amma dan a nuna maka kadai masu tsoron Allah suke samun rabo, to sai aka yi irin wannan shirin zance, wanda ka'ida ce daman a Larabci, idan ana so a yi hasaru, taƙaice zance, ko dai a kawo adatul hasari a ce innama, kamar innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u, an gane ko? Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi, zuwa ƙarshe. Ko kuma a gabatar da mubtada akan kabar, an gane ko? A madadin a kawo mubtada a farko, sai a jinkirta shi, sai zama khabar ya gabace shi, kamar yadda yake a nan, inna lil muttaqina mafaza a madadin inna mafazan lil muttaqin. Kuma akan sanya shi khabar din sai ya zamo jarun wal majrur, jarun wa majrur. To da haka dai abin da Allah madaukakin sarki yake so ya nuna mana a nan, kadai rabo sai ga tsoron Allah, kadai rabo sai ga mai tsoron Allah. Kalmar mafaz daidai yake da alfauzu, zalika alfawzul azim, zalika alfawzul kabir. Alfawz rabo, an gane ko? Faza fawzan azima, ya samu babban rabo. To shi rabo, mafi girman rabo da ɗan adam zai samu a duniya shine Allah ya tseratar da shi daga wuta ya sa shi a aljanna. To wannan kuma baya taɓa yiwa sai in mutum yana tsoron Allah. Innal ladhina amanu wa amilus salihat, kaga taqwa kenan. Inna la nudi'u ajra man ahsana amala. Innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah, jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Mala ya ce kalmar mafazan ay makana fauzin fil janna, shine wajen rabo, wajen tsira, wanda shine gidan aljanna. Allah ka samu da rahamarka. To a nan haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya taƙaice zancen, inna lil muttaqina mafaza. Amma a wata ayar, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Kaga an fito da me ake nufi da mafaz din, fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir.
An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce hada'iqa, me ake nufi da rabon? Shine lambuna, wa a'naban, da nau'uka iri daban-daban na inibi. Kalmar hada'iq jam'i ne na hadiqa. In aka ce hadiqa, lambu, wajen kayan marmari. Akwai bambanci tsakanin lambu da gona. Gona wajen noma abinci, cimaka, amma lambu wajen noma kayan marmari. To sau da dama idan Allah zai yi magana akan aljanna, baya magana kayan abinci, sai dai kayan me? Marmari. Hadika, hadika, an gane ko? Jannat, wanda jannat jam'i ne na jannatu, jannatu daidai take da hadikatu. Malamai suka ce saboda in ka ji ana maganar abinci, to akwai matsala, akwai yunwa. Kamar ɗan Najeriya ne, kullum maganar wuta, kullum maganar ruwa, mun kasa mu wuce wannan gabar har yanzu. Yanzu idan ka je Amerika ana siyasa, Ingila ana siyasa, Rasha ana siyasa, ƙasashe daban suna siyasa, Najeriya ma ta kwaikwayo ana siyasa, amma za ka ga maganar kamfen ɗin 'yan siyasa can da na nan akwai bambanci. Nan za a yi muku famfo, tun 1990 da har yanzu famfo bai samu ba. Za a ba ku ruwa, tun 1990 da har yanzu ruwa bai samu ba. Yanzu ɗan siyasa Amerika zai ce zan ba ku ruwa? Saboda an wuce wannan wajen. Haba, ai ƙauyanci ne, mai na maganar ruwa. To a aljanna ba za a yi maka maganar tuwo ba, ba za a yi maka maganar shinkafa ba, ba za an wuce wannan, sai dai maganar apple, ayaba. To su kwa kayan marmari duk inda ka ji su, to an wuce yunwa, sai an ci an ƙoshi ake maganar me? Kayan marmari. Da haka ba za ka taɓa jin a aljanna Allah yana cewa akwai gonar shinkafa, gonar masara, gonar alkama, gonar maiwa. A'a, sai dai kayan marmari. Wa talhin mamdud, wa dhillin mamdud, wa ma'in maskub, wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce hada'ika, lambuna ne iri daban-daban, lambu na kayan marmari, lambu na shuke-shuke waɗanda suke sanya wa mutum jin daɗi idan ya gani, lambu na bishiyoyin da suke ba da inuwa. Wa dhillin mamdud, wa nudkhiluhum dhillan dhalila qutufuha daniya. An gane ko? Sannan Allah ya ce wa anaban, da kuma inibai. Kalmar a'nab jam'i ne na inab. Wannan ya nuna inibi ba iri ɗaya ba ne, inibi iri daban-daban ne, kamar yadda muka sani a duniya. Dabino ma ba iri ɗaya ba ne, dabino iri daban-daban ne. Idan ka je aljanna, dabino ba iri ɗaya za ka tarar ba, akwai iri daban-daban. Akwai mai siga coy, akwai kuma wanda za ka ji shi daidai da daidai, akwai wanda yake mai laushi, akwai mai tauri-tauri, akwai mai ƙwallo a ciki, akwai mara ƙwallo a ciki, yadda dai muka sani a duniya. Bal na aljanna ma ya ɗari na duniya. Wala kun fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Daka wa a'naban, wannan malamai suka ce ya nuna inibi yana da daraja ta musamman, domin da aka ce wa hada'ika da lambuna, inibi ba a lambu ake samun sa ba? To amma me yasa aka sake ware shi da ambato? Dan a nuna shi na musamman ne. Kamar yadda za ku ga dabino ma Allah ya ne masa haka, in ya faɗi kayan marmari tare da dabino yana cikin kayan marmari, sai kuma ya sake ware shi da ambato dan a nuna falalarsa. Shine zikiru ba'di afradil jins ko zikiru al-khas ba'da al-am yadullu ala afdaliyati al-khas. Duk inda aka waru wani abu da ambato bayan an ambace shi ambato na gama gari, to yana nuna shi din na musamman ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan. Kaga anna sababna al-ma'a sabba, mu muka saukar da ruwa daga sama saukarwa. Mutum ya kalli yadda muke saman masa da abinci, inji Allah. Mu muka saukar da ruwa daga sama saukarwa. Summa shaqaqna al-arda shaqqa, muka tsaga ƙasa tsagawa, ma'ana amfanin gona ya fito. Wa hada'ika gulba, muka samar da lambuna waɗanda suke da wadataccen ruwa, ga hanyoyin ruwa nan a cikinsu ta ko ina da ina. To kaga cewa wa hada'ika, lambuna, ai magana duk wani kayan lambu ta ƙare, amma sai Allah ya fara warewa wa fakihatan, da kayan marmari, wa abban, da karmami, an gane ko, wa inaban, da inibi, wa qadban, da abincin dabbobi makamancin inibi ga mutane. To sannan wa nakhlan, to sannan Allah ya ce kuma da dabino. Kaga wannan ambato ne keɓantacce bayan gamamme.
Domin an ce wa hada'ika gulba, kuma an ce wa fakihatan wa abba. Fakiha da hada'ika ya ƙunshi haddabino, ya ƙunshi har inibi, amma sai aka sake ware su, sai aka ce wa inaban wa qadban wa zaitunan wa nakhlan. Da haka wannan shi ake kira da zikrul khasi ba'da al'am a Larabci, wanda malamai suka ce yadullu ala afdaliyatil khas. Kamar yanzu ne a ce kowa da kowa ya zo har da Malam Tanko, to ya nuna Malam Tanko na musamman ne, tare da cewa yana cikin kowa da kowa, amma me yasa aka sake ware shi da ambato? Dan a girmama shi, dan a nuna shi din na musamman ne. To da haka Allah ya ce hada'iqa wa a'naba, lambuna da kuma inabai iri daban-daban duk a cikin aljanna, wanda 'yan aljanna za su samu. Allah ya samu cikin su. To wannan dangane da abinci kenan. To kuma ɗan adam ba iya abinci yake mora ba. Bayan abinci wanda ake ci da baki, wanda ɗan adam yana buƙatarsa kuma yana jin daɗi da shi, kuma yana cikin cikar jin daɗi na ɗan adam, domin ba yadda za a ce ka ji daɗi kuma baka ci abinci ba. Cikar jin daɗi a wajen ɗan adam akwai me? Ci a baka. To sannan kuma akwai mu'amala ta auratayya, yana daga cikin cikan ni'ima, yana daga cikin morewa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ba zai taɓa yin bayani akan aljanna ba sai ya saka da batun matan aure na aljanna. An gane ko? Wanda wannan yana nuna daraja da martaba da Allah ya wa 'ya'ya mata. Ni'imar aljanna ba ta cika sai an ambace su. To shine Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya gama maganar abinci sai ya ce wa kawa'iba atraban, wa kawa'iba, da 'yan mata na aljanna, ba ƙwailaye ba, ba kuma iyayen mata ba, matsakaitan mata su ake kira da kawa'ib. An gane ko? Mala ya ce jawari, 'yan mata budare. Kalmar kawa'ib jam'u ka'iba, wanda kalmar ka'iba asalinsa daga attaka'ub ne, attaka'ub. Taka'abatil mar'a shine matar da nonanta yake tsaye bai faɗi ba. Da haka kawa'ib ana nufin 'yan mata matasa masu matsakaitan shekaru waɗanda nonansu bai zube ba, domin ita kwaila nonon bai fito ba, uwar mata kuma nonon ya gama zubewa, to ita ka'iba matsakaiciya. An gane ko? To wannan sai yake nuna ashe kenan yana daga cikin cikar sifa ta mace ta zamo mai matsakaiciyar shekaru, kuma ta zama wacce nonon ta bai zube ba. Idan kwaila ce wacce nonon ta bai fito ba, ba da ita ake ba. Idan uwar mata ce wacce nonon ta ya riga ya zube, wannan an gama yayinta, ba ta ita ake ba. To matan aljanna masu matsakaitan shekaru ne, ba kwailaye ba, ba kuma guzumaye ba, iyayen mata. To shine malai ce asalin kalmar ka'iba daga taka'abat sadihunna, ma'ana nonon su yana miƙe a tsaye bai zube ba. Jam'u ka'ib, jam'i ne na ka'ibu. Ka'ibu ana nufin budurwa mai tsayayyen nono. To sannan Ubangiji ya ce atraban, tsare kun juna. Lafazin atrab ay ala sinnin wahida, duk shekarunsu ɗaya. Jam'u tirbin ne bi kasri ta'i wa sukunin ra'i, jam'i ne na kalmar tirbu. Tirbu a Larabci ana nufin sa'anka wanda kuke shekarunku daidai, bai fi ka ba, baka fi shi ba. To me hikimar da yasa Allah ya sanya matan aljanna shekarunsu guda? Mun sha faɗa in ba ku manta ba. Yaso da dama yana daga cikin matsalar mata idan suka yawaita a wajen mai gida. Mutum yana da mace sama da ɗaya, ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu. Yana daga cikin abin da suke cazawa maza kai da shi taƙamar girma. Wannan ta ce to ai na girme ta, wannan yarinya ce za ta rinƙa min kaza, sai a koma faɗan shekaru, ai ta girme ta. Wani lokaci in an yi rashin sa'a sai kaga uwar gidan ita ce ƙarama, amare ita ce babba. To a nan yanzu wa za a bi? In an kalli rigaye shigowa gida, ita ƙaramar ita ce babba, ita za a yi biyayya, uwar gida sarautar mata ko? To amma in an kalli shekaru kuma ita waccan ta biyun ta girme ta. To sai kaga wani lokaci ta biyun sai ta ce ba za ta bi ta farkon ba saboda ai ta girme ta a shekaru, ita kuma ta farkon ta ce ba zan bi ta ba, ai ni ta zo ta tarar. To a aljanna ba wannan matsala, ba wata wacce za ta zo ta yi faɗa ta ce ai ni ce babba, ai ni na riga shigowa. Tare suka shigo, shekarunsu guda, ba wacce ta girma wata, da haka tsare kun juna. To sannan ƙarin ni'ima akan haka, shekarun ba sa tafiya a aljanna. Shekarun suna tafiya amma ba sa tasiri ga shi mai shekarun. Kun ga duniya shekaru suna tafiya, kwanaki suna tafiya, amma kwanaki tafiyarsu Suna tasiri akan mu 'yan adam. Menene yasa ɗan adam ya tsufa? Kewayawar yau da gobe ce, hudowar rana da faɗuwarta, juyawar dare da wuni, su ne suke canja mana halitta. Kana yaro baka da gemu, su zo su yi maka gemu. Kana nan gemun yana baki, su zo su mai da shi fari. Kana tafiya a miƙe, su zo su tankwara ka. An gane ko? Wannan kewayen wuni da dare, kewayen lokaci. To amma a aljanna lokaci yana tafiya amma baya canja ɗan aljanna. Ɗan aljanna ɗan shekara 20, in shekara 1000 za a aljanna, shi yana nan a ɗan shekara 20 ɗinsa, ba gaba ba baya. Allah ya tsayar da shi haka cak. To haka 'ya'yan aljanna, ma'ana wildanun mukhalladun, yara da Allah ya ce wa yadufu alaihim wildanun mukhalladuna idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura wa yatufu alaihim ghilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. To haka matan aljanna, to haka kai ma dan aljanna in ka shiga, za a shigar da kai aljanna a shekarun barde. Barde wanda ya wuce yaro kuma shi bai kai tsoho ba, shekara 35 zuwa 40, mazan aljanna a shekarun da za su shiga aljanna kenan. Dattawa a aljanna su ne 'yan shekara 40 kuma ba gaba ba baya, irin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. Manzo Allah ya ce Abubakar wa Umar sayyida kuhulil janna. Abubakar da Umar su ne shugabannin baradan aljanna, ma'ana waɗanda su ba za ka ce da su yara ba kuma ba za ka ce da su tsofaffi ba, ɗan shekara 35 shekara 40. Alhassan wal Husain kuma sayyida shababi ahlil janna, su kuma Hassan da Husain su ne shugabannin samarin aljanna. Ma'ana aljanna akwai barade akwai samari. Abubakar da Umar shugabannin barade, Hassan da Husaini shugabannin samari. To samarin shekara 25 ne zuwa ƙasa, babu gaba, zuwa 30. An gane ko? 'Yan matan aljanna matsakaitun shekaru ne da su, shekara 20, shekara 22 da 3 da 5, babu gaba, a nan za a tsaya. An gane ko? To da haka shine Allah ya ce wa kawa'iba atraba, da kuma mataye masu kyawun halitta, 'yan matan da ba su tsufa ba kuma sun wuce a ce da su kwailaye, sannan atiraban, tsare kun juna, sa'annin juna. To wannan dangane da abin mu'amala ta auratayya kenan. Matan da ɗan aljanna zai rayu da su ga kamanninsu nan ta fuskar shekaru, a wasu wajajen an yi bayani ta fuskar halitta. Wa hurun 'in ka amsalin lu'lu'in maknun. Hurun 'in ma'ana masu daradaran idanduna, sannan wajen bakin siɗik, wajen farin tas. Domin yana daga cikin cikar kyawun ya mace ya zamo tana da daradaran idanuwa. Karka ce kwala-kwala, dara-dara. In ka ce kwala-kwala sun yi muni, dara-dara. Amma mace ta zama da ido irin na 'yan China, to muni ne a sifar mace. Da haka suna da idanduna, wanda wannan a larabci shi ake kira da ain, asali daga aina'u. Ai kalmar aina'u ana nufin mai daradaran ido. To idan suna da yawa sai a ce ain, masu daradaran idanuwa, a madadin aina'u ƙwaya ɗaya. Ainun ne su masu daradaran idanuwa. To sannan kuma hur, idan inda fari yake farin tas ne, ba wani sofanan kala. An gane ko? Wani zaka ga inda farin idansa yake to kuma jaja-jaja ya ratsa ko wani abu na dafewar kala, to su babu haka. Farin inda farin yake tas, bakin inda bakin yake bakin yake shi kuma sidik. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya kamanta su da nan. To sannan ta fuskar kamewa ya ce hurun maqsuratun fil khiyam lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan. A wani waje ya ce ka annahunna baidu maknun. Su matan aljanna ta fuskar kamewa a rufe suke a cikin rumfuna na aljanna. Ɗan adam bai taɓa taɓa jikinsu ba ko aljan. Kai saboda rufe jikinsu ga wanda ba mijinsu ba, ka annahunna baidun, kai ka ce kwai ne. Kwai shine yake da murfi sama da nawa? Biyu. Murfin kwai kafin ka tadda gwaiduwar uku ne. To yadda matan aljanna suke rufe jikinsu yadda ka san kwai, murfi kan murfi kan murfi. Wannan kuma ta fuskar kamewa kenan. Ma'ana ita mace ba ta zamowa cikakkiyar mace, ko da tana da kyan halitta sai ta zama tana da kyan hali. Matan aljanna ta fuskar kyan halitta ƙarshe ne, to haka nan ta fuskar kyan hali ƙarshe ne, wanda zaka ga yana da wuyar samu a matan duniya. In mace ta fiye kyau kuma zaka samu fitsararriya ce, ba duka ba. Sau da dama kyanta yakan ruɗe ta ta yi ta fitsara. An gane ko? Sai ya zama tana da kyau irin na ɗan maciji.
Wasu kuma matan zaka ga masha Allah tabarakallah, ga kyan hali, amma kuma kyan halittar ba first class ba ne ba. To har ma wasu sai su rinka ganin ai wancan abin da yasa take ta rufe jikinta dan ba kyakkyawa bace, ta sa niqabi ne saboda ba ta da kyan fuska. To wannan kuma ba haka ba ne ba. Abin da ake so, idan ana da kyau a hada da wanka, in akwai kyan halitta a hada da kyan hali. To matan aljanna duk sun hada wannan. Da haka duk wata matsala da take ɗaukar hankalin ɗa namiji ko take damun ɗa namiji game da mace a duniya, a aljanna babu wannan. A yau idan ka je Agadas ka auro buzuwa, to sai kuma ka hada da mai gadi saboda tashin hankali. Wani zaka ga ya ɗauka wa matarsa escort gaba da baya, ana kulan masa da ita saboda kyakkyawa ce. Duk yadda ta gilma, in babu shi a wajen, babu mai gadi, to wani zai ratsa. Da kuma matan sai a hankali. Daman kila kai ma kuɗinka ta gani, da ta ga wanda ya fi ka dala, shikenan magana ta ƙare, ciniki ne. To duk waɗannan matsala a aljanna babu ita. Ga kyan hali, ga kyan halitta, ga kuma kamewa. To shine Allah subhanahu wataala ce wa kawa'iba atraba. Ubangiji ya ce wa ka'asan, ga kuma gidauniya, ana nufin kofi na abin sha, dihaqan, makare da giya irin ta aljanna. Kalmar dihaq ana nufin mali'a, cikakke. Da haka wannan yana nuna ashe cikin cikar ni'ima, in za a sha abin sha a cika kofi, a sa ɗan tsirit, wannan ba burgewa ba ce. Duk da malamai suka ce abin sha iri biyu ne: akwai abin shan da ba a cika masa kofi, akwai kuma abin shan da ake cika masa kofi. Shi yasa kamar yadda muka sha faɗa in mun samu munasaba, shi kansa sunan kofin da za a sha abin ya bambanta. Yanzu kofin da za ka sha shayi sunansa daban a Larabci, kofin kuma da za ka sha juice na lemo sunansa daban. Shi yasa zaka ga a Qur'ani Allah yana amfani da sunayen kofuna daban-daban a wajen aljanna. Wani waje sai ce wa ka'asan, ka'asu daban. Wani wajen sai ce wa akwab, akwab jam'u kob, kob daban, ka'asu daban. An gane ko? Wani wajen ya ce aniya, aniya daban. Daka ka'asu kofin shan abin sanyi, aniya kofin shan abin sanyi, amma kob shine kofin shan abin zafi, shayi kenan. To shi shayi a al'adarsa ga masu shi, ba ga wanda suka ara ba. Mu arar shayi muka ba abincinmu ba ne ba. Shi yasa Bahaushe bai da sunan shayi. Bahaushe ba zai taɓa iya gaya maka sunan shayi ba, saboda ba abincinsa ba ne, aro shi yayi. In ya ce tea, Turanci ne. In ya ce shayi, Larabci ne. Da haka bayi da shi, dole ya are shi da sunansa da. To amma inda aka samu matsala kawai, da ya aro shayin kuma sai yake gaban kansa. Yanzu kaga su Laraba ba sa shan shayin su da biredi. Shayin Balarabe ba a shansa da biredi, Bature ne yake shan shayin sa da biredi. To sannan ka kalli mazubin shayin Larabawa, kofin da Larabawa suke shan shayi da shi kofi ne daban, kofin da Bature yake shan shayi da shi kofi ne daban. Kuma irin biredin da Bature yake cin shayi, yake shan shayin sa da shi daban ne da biredin Bahaushe. Kaga biredi kamar kota, sai a wajen Bahaushe. Kaga shayi a gidauniya, a moda, ai sai a wajen Bahaushe. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ka'asan dihaqan, da kofin shan abin sanyi, giya kenan da dangoginta. Sannan kuma kofin dihaqan a cike a makare. Da haka in za ka sha abin sanyi nan ne ake cika kofi, amma in za a sha abin zafi ba a cika kofi, ɗan tsirit ake sawa. So ake a sha shi da ɗuminsa bai huce ba, kuma ana sha, ana sha a hankali, ba ka ɗaga kwal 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 ka shanye ba kamar yadda ake shan ruwa, ba haka ake shan shayi ba. Shine mala ya ce ai khamran mali'atan mahalluha, abin nufi giya ce wacce kofinta ya cika, kuma inda ake aje ta ɗin duk an cika kofin, kowanne kaga dama ka sha, ka sha wancan ka aje ka sha, ka sha wancan ka aje ka sha. Mana ko yanzu ka je mashaya inda mashaya suke shan giya, zaka ga gasar aje kwalabe ake yi, da yawa ake ajewa. In mashayi ya cika mashayi shine zai shanye kirar guda, ya sha, an sake oda ya shanye, an sake oda ya shanye. Ita giya haka al'adar shanta take, ko ta halal ko ta haram. Ta haram a duniya, an gane ko? To haka man an je lahira ta halal din shanta ake hani'an. Shi yasa Allah ya ce har kogi ne da ita. Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musabba. Da abin da aka ce an aje maka kogin sa, ai ka san ba kaɗan ake so ka sha ba, da yawa ake so ka sha. To da ka giya a aljanna Har kogi ne da ita. Da haka 'yan aljanna in za su sha giya, za a yi musu oda a kawo ta da yawa, a kofuna da yawa, kuma duk kofunan a cike. An gane ko? Shine wa ka'san dihaqa. Shine mala ya ce wa fil qitali, ya zo a suratul qital ko suratu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa anharun min khamrin, har kogi ne giyar take da shi a aljanna, tare da cewa giyar aljanna ta bambanta da giya ta duniya. Allah ya faɗi sifofin giyar aljanna, ita ƙanshi ne da ita. Wa mizajuhu min Taslim yus'aw min Tasnim yusqawna min rahiqin makhtumin khitamuhu misk. Giyar duniya duk wanda ya sha ta sai kaji yana tsamin giya, amma ita giyar lahira ta aljanna in an sha ƙanshi ma take. Shi mai shan in ya zo shan ta ƙarshe sai ya ji ƙanshi, kuma duk wanda ya arba da shi sai ya ji ƙanshin ya buge shi, kamar yadda a duniya duk wanda ya sha giya in kuka yi arba sai ka ji tsaminta ya buge ka. To ita kuma giyar lahira ba haka take ba. Sannan giyar duniya tana sanya ciwon kai, tana sanya amai, tana sanya fitsari, tana sanya marisa, mutum ya fita daga hayyacinsa. To shine Allah ya ce la fiha gaulun wala hum anha yunzafuna. Babu maye a cikinta, sinadarin maye babu shi a giyar lahira. To sannan ba ta sa annazfu. Nazfu shine fitsari. Dan giya a duniya in ya sha giya sai ya kwanta ya fitsari a tsaye, a kwance. Haka za a ɗauko shi yana marisa, yana mashalo, a kawo shi gaban 'ya'yansa, gaban matansa, yayi fitsari, yayi amai. To sannan ta sa masa ciwon kai mai zafi, sai ya kwanta yayi bacci sannan ciwon kan zai sake shi. To shine Allah ce la yusaddauna anha wa la yunzafun. Ba ta sa ciwon kai, ba ta sa maye, ba ta bugarwa. Wannan duk yana daga cikin bambance-bambance na giyar duniya da giyar lahira. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk mutumin da yake shan giya a duniya, to in ya je lahira ba zai sha giya ba. Ma'ana Allah sai ya haramta masa shan giyar lahira. Wasu malamai suka ce wannan yana nuna ba zai shiga aljanna ba. Wasu kuma suka ce a'a, ai zunubin shan giya a duniya baya cikin zunuban da za su hana a shiga aljanna kwata-kwata, sai dai ko da Allah ya sa shi a wuta, daga baya ya cire shi ya kai shi aljanna, to zai masa iyaka a aljannar banda shan giya, tunda ka shanye taka a duniya. Azhabtum dayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, ka gama shan taka a duniya. Da haka ayoyin da suke nuna cewa kenan dan aljanna in ya shiga aljanna ba za a yi masa iyaka ba, duk abin da yake so za a bashi, to banda wanda ya je lahira alhalin ya sha giya a duniya. Shi kan wannan koda zai shiga aljanna, wasu malamai suka ce to banda shan giya ta ba zai sha ba. To da haka wannan yake nuna maka in kai haƙuri ka bi Allah a duniya, ka guji duk abin da ya hana maka, to a lahira zai maye maka makwafinsa da wanda ya fi na duniya. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa kasan dihaqa la yasma'una, yan aljanna ba sa ji fiha a cikin aljanna. Malai ce ai aljanna inda shurbil khamri wa ghairiha, yan aljanna ba sa ji a cikin aljanna a lokacin da suke shan giya da ma lokacin da ba giya suke sha ba, minal ahwali, na daga halayen zamantakewa su aljanna, lagawan ay batilan minal qawli, yashashen zance. Kun san yana daga cikin abin da 'yan giyar duniya suke fama da shi wajen shan giya, soki burutsun zance, ai ta zage-zagen juna, ai ta maganganu na baragada ba kai ba gindi, wancan ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, wancan ya gaya wancan bakan magana, wancan ya kwaso wani labari na ƙarya. A mashaya za ka yi ta jin wannan. To a aljanna in 'yan aljanna suna shan giya babu irin wannan shirman zancen, ba sa yi. Bal ita aljanna gaba ɗayanta ma a cikinta babu wannan zancen. Shine Allah ya ce la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Ba za ka ji wani yashashen zance ba a cikin aljanna, sai dai zance na faranta rai, na zaman lafiya, na kwanciyar hankali, na mutunta juna, na gaisar da juna. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce la yasma'una fiha lagwan wala ta'sima, a nan kuma la yasma'una fiha lagwan wala kizzaba. Ba sa jin yasashen zance a aljanna, haka nan ba sa jin ƙarya a aljanna, ba a ƙarya a aljanna, irin ƙaryar da mashaya suke wa junansu idan sun sha sun bugu. Kalmar kizzaban, malam ya ce bit tashdidi, an karanta kizzaban, an gane ko? Ai takdhibun min wahidin li ghairihi, wanin su baya ƙaryata dan uwansa, bi khilafi ma yaqa'u fi dunya inda shurbil khamri, sabanin abin da yake faruwa a nan duniya a wajen mashaya. Wa fi qira'a, a wata qira'a bit takhfifi, la yasma'una fiha lagwan wala kizban, a madadin wala kizzaban, domin kalmar kizzaban masdari ne.
Kazzaba yukazzibu kizzaban, an gane ko? Wa takziban. To haka nan akan ce kazzaba yukazzibu kizban, an gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce jaza'an min rabbika, wannan kan sakayya ce daga Ubangijinka, ata'an hisaba, shine bayar da kyakkyawan sakamako ga wanda ya cancanta. Malai ce ai jazahumullahu bizalika jaza'an, Allah ya yi musu sakayya da wannan a matsayin sakamako, ata'an badalan min jaza, sakamakon shine kyauta, hisaban wacce babu lissafi, ai kasiran mai tarin yawa, min qaulihim, daga faɗin Larabawa da suke cewa a atani fa ahsabani, ya bani har bai irga mun ba, har sai da ya rufe mun baki da kyauta. Idan mutum ya baka sau ɗaya kace nagode, sau biyu nagode, sau uku nagode, to sau huɗu kuma me zaka ce? Sai ya rufe bakinka ka daina nagode. To Larabawa sukan ce a atani fa ahsabani. To shine Allah ya ce jaza'an min rabbika atani hisaba, sakamako daga wajen Ubangijinka, kyautar rufe baki ta wanda aka yi wa har ya zama ya kasa godiya, wani ya koma yana kuka saboda farin ciki. Ai kasiran min qawlihim atani fa asabani, ai aksara alayya hatta qultu hasbi. Mutum ya baka kyauta, ya baka kyauta har sai ka ce ya isa, ya isa. Wannan shine ma'anar jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo maganganu wanda kusan duk malam ya buge mana sunan a cikin zance, dogaro da maganganun sahabbai wajen fassara waɗannan ayoyin. To amma dan fa'ida ta ilimi ba laifi ba ne mu koma a gurguje mu ji inda waɗannan maganganu da muka faɗa suka samo asali. Al-Imam Ibn Kasir ya ce qala Ibn Abbas wa Dhahhak. Imam Ibn Kasir ya ce Ibn Abbas ya ce da Imam Dhahhak Ibn Mazahim suka ce mafazan da Allah ya ce inna lil muttaqina mafazan, ya ce muntazahan, lallai masu tsoron Allah cikin bayi suna da wajen hutawa da shaƙatawa, mana aljanna din da yake nan. To shine Allah madaukakin sarki ya ce inna lil muttaqina mafazan hada'ika har izuwa ƙarshe. Wa qala Mujahid wa Qatada, Mujahid da Qatada suka ce fazu fa najaw minan nari, abin nufi sun samu babban rabo domin sun tsira daga wuta, domin ba yadda za a yi ka shiga aljanna sai ka tsira daga me? Wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhazaytahu. Duk wanda Allah ya sa a wuta ya tozartar da shi. To kuma duk wanda ka same shi a wuta to baya aljanna, duk wanda yake aljanna kuma baya wuta. To in an ce ya rabauta ana nufin ya tsira daga wuta ya shiga aljanna. Ibn Kasir ya ce wal azharu, maganar da tafi fitowa fili hahuna a nan, qaulu Ibn Abbas, shine maganar Abdullahi dan Abbas da cewa mafazan din shine muntazahan, wajen hutawa da shaƙatawa, wanda shine aljanna, li'annahu qala ba'dahu, domin Allah ya faɗa bayan haka ya ce hada'iqa har izuwa ƙarshe. Sai ce wal hada'iqu albasatinu minan nakhli wa ghairiha. Idan aka ce hada'iq ana nufin basatin, lambuna na dabino da wani dabino. To sannan wa anaban wa kawa'iba, ai wa hurun kawa'ibun, da kuma mataye irin na aljanna masu farin ido wajen farin, masu kuma baki wajen bakin. Sannan kawa'ib ana nufin waɗanda suke masu nono tsayayye wanda bai faɗi ba. Qala Ibn Abbas wa Mujahid wa ghairu wahid kawa'ib ay nawahid, ko kace kawa'id bi ma'ana nawahid, duk ma'anar ɗaya ne, jam'u ka'ib ko jam'u nahid. Yace ya anuna anna sadiyahunna nawahidun lam yadlaina, abin da ake nufi ƙirjin su maman su a tsaye yake bai faɗi ba, li'annahunna abkar, domin budurwai ne, yan mata ne, budare ne. Sannan urban, kalmar urban tana nufin atrab, tsare kun juna, urban atraba, kamar yadda ya zo a wata ayar. Ai fi sinnin wahidin, shekarun su daidai da daidai, sa'annin juna, kama taqaddama bayanuhu fi suratul Waqi'a. Malai ce Ibnu Kasir ya ce kamar yadda bayani ya gabata a suratul Waqi'a, urban atraba ko. Qala Ibn Abbas wa ka'san dihaqa, Abdullahi dan Abbas ya ce da Allah ya ce wa ka'san dihaqan ay mamlu'a mutatabi'a, da kofuna mamlu'a cike, mutatabi'a a jere, wani na bima wani. Wa qala Ikrima, Ikrima ya ce safiya, abin da ke cikin su tatacce garai garai, ma'ana giyar aljanna tsaftatacciya ce, sabanin giyar duniya, wata giyar ƙazamar giya ce, irin burkutu, irin bammi, zaka ga ƙazaman giya ne, babu magana tsafta a tattare da su. To giyar aljanna ba haka take ba. Wa qala Mujahid wal Hasan wa Qatada wa Ibn Zaid dihaqan ay mal'a al mutra'a, abin da ake nufi cike makare da kofunan su. La yasma'una fiha lagawan wala kidhaba, ya ce ka qaulihi la yasma'una fiha la lagwun fiha wala ta'thim.
Ai laysa fiha kalamun laghin arin anil fa'idati wala ithmun kadhibun, bal hiya darus salami wa kullu ma fiha salimun minan naqasi. Ita aljanna dai tsaftatacciya ce ta fuskar ganin ido, tsaftatacciya ce ta fuskar dukkanin ɗabi'u da za a ke gudanarwa a cikinta. Da haka hatta maganar banza ba za ka sake ji ba, ba za ka rinka ji a cikin aljanna ba. Sai Allah ya ce ni.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Ubangiji ya ce rabbis samawati, Ubangijin sammai, wal ardi, da ƙasa. Mala ya ce bil jarri, an karanta rabbi da yi wa rabbu ɗin nan ba'un ɗin kasra, wa ƙuri'a bin rafi, a wata ƙira'ar kuma an karanta da rufu'a, rabbus samawati. To idan mun karanta rabbi samawati ya zamo badal ne na jaza'an min rabbika, sakamako daga Ubangijinka. To kamar mai tambaya ya tambaya waye ubangijin nawa, sai aka ce rabbis samawati, ai shine ubangijin sammai. Daidai da rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, rabbukum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala fir'aunu ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. To da haka wannan bayani ne kenan na jaza'an min rabbika. Waɗansu malaman suka ce idan an karanta kuma rabbu da yi wa ba'un ɗin damma, to ya zama khabar na mubtada mahzufi, taqdiruhu huwa rabbus samawati wal ardi. Ubangijinka wanda shi yayi wancan sakamako shine ubangijin sammai da ƙasai, an gane ko, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakankanin su, arrahmanu, kuma mai suna arrahmanu. Da shine mala yake cewa rabbi ko dai ka karanta bil kasri ko kuma ka karanta bil raf'i, duk an karanta. To sannan wa ma bainahuma, Allah shine ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Arrahmani shi ma an karanta bil kasri kuma an karanta bil raf'i, arrahmanu ma'ana huwa arrahmanu, shine kuma Ubangiji mai rahama, ma'ana yana daga cikin sunayensa arrahman. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. To sannan me hikimar kawo arrahmanu a nan a madadin a ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma Allahu, sai aka ce arrahmanu? Saboda magana ake ta rahama, magana ake ta aljanna, da haka tafi dacewa da sunan me? Arrahman. Domin da arrahmatu ne Allah yake jin kan kowa. Aljannar ita kanta rahama ce ta samar da ita, sa dan aljannan a aljanna rahama ce ta samar da wannan. To da haka sunan da yafi dacewa Allah ya ambaci kansa da shi a nan shine sunan arrahmanu. Kamar yadda duk inda zaka ga Allah ya magana akan istiwa'i baya amfani da wani suna daga cikin sunayensa sai da amfani da me? Arrahmanu alal arshi stawa. Malamai suka ce hikimar haka shine galibi a ɗan adam idan girma yayi girma zalunci yakan biyo baya. In dai kaga mutum an ce maka wani azzalimi ne, to me ya ja masa? Girma ne, wata isa ce yake da ita. To shi kuma Allah isarsa babu zalunci. Shi yasa duk inda zai faɗi isa ta ɗaukaka, ta buwaya, ta istiwa'i, sai ce ar-rahman, mai kuma tausayi. Ma'ana duk da ya fi ƙarfin kowa, duk da ya burbushi kowa, duk da sama yake da kowa, kuma baya zalunta kowa. Inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra wa in taku mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wa in yaku mithqala habatin wa in yaku inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ar-rahman. Malai ce kadhalika wa quri'a bi raf'i ma jarri rabbi, an karanta rabbi samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahmanu. An gane ko? Kayi wa rabbi kasra, amma an ka zo rahmanu kayi damma. To kuma an karanta da rabbus samawati wal ardi wa ma bainahum kuma ar-rahmanu, kayi wa rabbi damma, in ka zo rahmanu ma kayi damma. Qira'an nafi'ul madani kenan. Dukkanin su qira'o'i ne saba'iyye mutawatirai. Ubangiji ya ce la yamlikuna minhu khitaban, bayi ba su isa su yi magana a gaban Allah ba saboda isarsa da kwarjininsa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana a ranar tashin alkiyama dan wa bayi hisabi, ba wanda ya isa ya magana. Annabawa ma tsoro suke, mala'iku ma tsoro suke. Shine Allah ya ce wa khash'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Ranar duk wata murya ta yi ƙasa, numfashi kawai kake ji, amma wani yayi magana ba wanda ya isa, kowa tsoro yake. To wannan yana nuna maka kwarjinin Ubangiji subhanahu wata'ala, ba a yi masa azarbabi da magana.
Baka isa ba ka faɗa ba tare da ya ce ka faɗa ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana da kwarjini, yana da isa, yana da buwaya. Duk bayinsa shayinsa suke yi, da wanda suka san shi da wanda ba su san shi ba, da wanda suka bi shi da wanda suka ƙi su bi shi. Amma Ubangiji ya fi ƙarfin a yi masa karambani a fadarsa, ya fi ƙarfin a yi masa azarbaɓi a gaban zatinsa subhanahu wata'ala. Shine ma'anar la yamlikuna minhu khitaban. Mala ya ce ai alkhalqu, ana nufin halittu baki ɗaya, la yamlikuna minhu, ba su da isa da mallaka a wajensa, khitaban na wani zance. Ai la yaqdiru ahadun ay yukhatibahu khawfan minhu, ba wani wanda ya isa yi wa Allah magana saboda tsoronsa da ake yi subhanahu wata'ala. Bayinsa waɗanda suka san shi kamar mala'iku da annabawa da muminai, tsoro ne na girmamawa, sun san girman Allah ya wuce a yi masa haka. An gane ko? Amma kafiran da ba su san shi ba, tsoro ne na azabarsa tana da tsanani, sun san in sun yi jiki zai yi zafi, jiki zai yi ɗumi. An gane ko? Domin tsoro iri biyu ne, akwai tsoron abu na ka san shi, akwai tsoro na baka san shi ba amma ka fahimci cewa abin ba zai yi kyau ba. An gane ko? Akwai tsoro na girmamawa, akwai kuma tsoro na tsoron azabtarwa ko tsoron ukuba. To shine al-Imam Ibn Kasir ya ce ai la yaqdiru ahadun ala ibtida'i mukhatabatihi, ba wani daga cikin bayi da ya isa ya fara magana a gaban Allah in ba Allah ne ya ce magana ba, illa bi iznihi, sai da izinin sa. Yace ka kaulihi, kamar faɗin Allah ne, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Ba wanda ya isa ya magana gaban zatin Allah sai in Allah ne ya masa izini. Ba wanda ya isa ya nemi ceto a wajen Allah sai in Allah ne ya masa izini. Kamar yadda ya faɗa a ayat suratu Hud, yawma ta'ati la yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi faminhum shaqiyyun wa sa'id. Fa amma alladhina sa'idu fa fil jannati hum fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk ata'an ghayra majzuz. Wa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Wadaka la yamlikuna minhu khitaban, daidai da la yatakallamu illa bi iznihi fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Ubangiji ya ce wa qala sawaban, kuma koda Allah ya maka izinin kai magana baka isa baka faɗi abin da ba daidai ba. Sabanin masu mulkin duniya, a fadar su zaka ga akwai waɗanda suke faɗar abin da sarki baya so, abin da shugaban ƙasa baya so, ‘yan kore, ‘yan kanzagi. Wani zai faɗi maganar da za ta ɓata wa sarki rai, zai faɗi maganar da za ta ɓata wa gwamna rai, kuma cikin ‘yan tawagar gwamna, kuma ba yadda gwamna zai yi da shi kila. Amma shi Allah ba a yi masa haka, ya fi ƙarfin wannan subhanahu wata'ala. To sannan in Allah ya yi maka izini ya ce faɗi, kuma baka isa ba ka faɗi abin da ba daidai ba. Wala yaktumuna Allah haditha. Amma sarki ko gwamna ko wani mai mulki a duniya zai iya cewa wane me zaka ce, kuma ya masa dungu, ya ɓoye masa gaskiya, ya gaya masa abin da ba daidai ba, wanda wannan shi ya fi faruwa. Galibin mawadata, galibin sarakuna, galibin masu mulki, makusantansu ba sa gaya musu gaskiya, suna gaya musu abin da suka san shi suke so su ji ne. Zai wahala ka samu a cikin 'yan kabinin na gwamna wanda zai fito ya ce wa gwamna gaskiya salon mulkin nan a gyara. Zai yi wahala a cikin fadawan sarki wanda zai fito ya ce ranka ya daɗe abin nan da aka yi ba a kyauta ba. Zai wahala a fadar wani attajiri wani ya fito ya ce ranka ya daɗe gaskiya wannan abin ba daidai ba ne. Zai wahala. Amma shi Allah subhanahu wataala idan ya ce a faɗa kuma za a faɗi daidai, ba wanda ya isa ya faɗi ba daidai ba. In laifi kai sai ka faɗi kayi laifi, in kai ne kai zalunci sai ka faɗi kayi zalunci. An gane ko? Domin Allah subhanahu wataala ba a ɓoye masa magana. Wala yaktumuna Allah haditha, bayi ba sa ɓoye wa Allah magana, dole su faɗa abin da yake daidai, ko da wannan abin laifi ne nasu ne, dole su faɗa. To shine ma'anar wa qala sawaban, kuma dole ne mai maganar in an masa izini kuma ya faɗi daidai. Malai ce minal mu'minina, daga cikin mu'minai, wal mala'ikati da mala'iku, ka an yashfa'u liman irtada, kamar su nemi ceto, amma neman ceton sun sai ga wanda Allah ya yarda a nemi cetonsa. Ma'ana ba kamar yadda waɗansu suke faɗa ba ko ake gaya musu ba, idan an je lahira shehu wani zai yi ceto, duk ɗan ɗariƙarsa sai ya cece shi. To ba haka ba ne, wannan ƙarya ne, babu irin wannan ceton ma kwata-kwata a musulunci. A ce wai a haɗa wani dil da wani a duniya a ce mu tafi in mun je lahira zan hayar da kai, babu wannan ceton kwata-kwata a musulunci, ƙarya ne. A duniya Allah ya gaya mana akwai wanda za su yi ceto a lahira, amma su kansu ba su san su suwaye ba. Mala'iku za su yi ceto.
Amma ba duka mala'iku ake nufin za su yi ceto ba. Allah zai zaɓi cikin mala'iku ya ba wasu ceto. Annabawa za su yi ceto, manzanni za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto. An gane ko? To amma duk wanda zai yi ceton, ba wanda ya san wa zai ceta. Yadda baka san za ka yi ceton ba, haka baka san wanda za ka ceta ba. Sai ka je lahiran ne za a nuna ka a ce wane zai kai ceto, kuma in za ka tafi sai a ce da wane da wane kuma za ka ceto. Kuma ba dole ba ne ya zama akwai sanayya tsakaninka da su, ba dole ba ne, ba ma dole ba ne ya zama kun yi zamani. Za a ɗauko kila wani daga cikin al'ummar Annabi Nuhu a ce ɗan wannan al'ummar ya cece shi, wani daga al'ummar Annabi Ibrahim a ce ceci ɗan al'ummar Annabi Musa. Wannan shine la yashfa'una illa liman irtada. Ba a ceto sai wanda Allah ya yarda a ceta. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, kuma shi mai ceton bai isa ya ceton ba sai Allah ya masa izini. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Da yawan mala'ikun da suke sama, Allah ya ce ceton su ba zai amfani ba sai na yi izini ga wanda na so kuma ga wanda na yadda. Shine sharaɗin. Sai an yi izini ga mai ceto kuma sai an yadda da wanda za a ceta. To inda rigimar take, shi shehun naka an masa izini ne? Waye masa? Da wace ayar? Da wani hadisin? Sai fa an je lahira za a yi. Amma duk mutane sun naɗa kansu ko an naɗa su a duniya, ai Shehu wani zai yi ceto, ai Shehu wani zai ɗebi mutane a riga, ai Shehu wani zai yi kaza, zai yi kaza. Magana ta tarin ƙarya, ta tarin molanka. Waye gaya maka za a je lahira da riga? Manzo Allah sun salma cayi za a tashi mutane tsirara haihuwar uwarsu, hatta kaciya sai ta koma loba. Yuhsharun nasu yawmal qiyamati hufatan uratan gurlan buhuman. Manzo Allah ce za a tashi mutane ne a ranar lahira hufatan ba takalmi, uratan ba tufafi, tsirara, buhuman kaciyar su duk ta ko ba su da komai a hannunsu, gurulan duk kaciyar su ta koma loba. Sai manzo Allah ya karanto aya, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, yadda muka fara halitta, Allah ya ce haka za mu dawo da ita. To sai ka duba ka gani wani shehi ne ya zo da riga. To yadda bai zo da riga ba haka zai koma ba riga. Wani shehi ya zo da kuɗi? Babu. Wani Shehu ya zo da carbi? Babu. Yadda ka zo duniya haka zaka koma. Kuma ba wai shehun ne ba, har annabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce farkon wanda za a fara sawa riga shine Annabi Ibrahim, shine farkon wanda za a fara sawa riga. To sannan sai manzo Allah ya biyo baya, sannan sai wanda Allah ya so ya suturta. Amma duk tsirara za a tashi. Amma kai har ka san rigar mai aljihu kaza ce kuma tana ɗaukan mutane. To kaga wannan rigar ma kwata-kwata babu irin ta a duniya, a duniya ma ba a yi ta ba. Rigar da za ta ɗau mutum babu ita. Rigar tana da aljihu 70,000, kowane aljihu za a sa mutum 70,000. Kai da haka ya kamata mutane su rinƙa yi wa kansu adalci. Kuma yanzu in ka ce wannan magana ƙarya ne, wai kai ne mai laifi, ba fa wanda ya ƙaryan ne mai laifi ba. To kai ka san mutane gaba ɗaya hankalinsu ya juya, ba ƙwaya suka sha ba amma an shayar da su. Mashayan ƙwaya suna da wani abu da suke cewa bushi, mashayan wiwi bushi aka yi musu. Sun ce bushi ya fi bugarwa sama da shan wiwi. Shine ka zauna kusa da mashayin wiwi, kai ba sha kake ba, yana hura maka hayakin, to buguwar da za ka yi tafi tasa. To duk mutane an musu bushi, sun bugu ba su sani ba. Domin wannan ko ɗan wiwi ba zai wannan ƙaryar ba. Ya ce maka wani zai sa riga mai aljihu 70,000, zai ɗauki duk aljihu ɗaya mutum 70,000. Kaga ba a yi tirelar da ta kai wannan ba, ba wata tirela da ta kai wannan ɗan lodi. Mana in ka ce Shehu ya fi tirela kuma a ce ka zagi Shehu. Eh, ya fi tirela ɗaukan kaya, ku kuka faɗa. Ku kuka ce zai ɗauki mutum 70,000 70 a aljihu. Haka ya ƴan uwa, ku tsaya ku yi aiki, mu tsaya mu yi aiki, mu tsaya mu yi imani. Ba wanda ya kai manzon Allah alfarma a duniya, amma manzon Allah bai raba wa mutane falala ya ce kar ku yi aiki ba. Abin da ya gaya wanda ya fi so a duniya, yarsa da ya haifa Fatima, da kawunnansa da innoninsa, ya ce ku tsaya ku yi aiki. Kar mu je lahira mutane suna kawo ayyukansu ana aunawa suna tafiya aljanna, ku ku ce dangin annabi ne. Wallahi Allah ba zai saurare ku ba, Allah ba zai saurare ku ba. Bal ma sai dai ya muku azabar da ta fita kowa zafi, saboda ya karrama ku kun wulaƙanta kanku. Allah ya sa ka zama ɗan annabi ko ka zama ɗan shehi, karrama ka yayi, kamata yayi kai masa biyayya ninkin ba ninkin ta mutane. Annabawa ba su zo su zuga mutane su fanɗarewa Allah ba, amma yau shehunnai da yawa zuga mutane suke su fanɗarewa Allah.
Wannan zai nuna maka ba shehunnan gaske ba ne, shaidanu ne. Domin Allah ya ce ma kana li basharin ay yu'tiya wallahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaban aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Allah ya ce annaba ba sa haka. Ba zai yi Allah ya bawa annabi littafi, ya bashi manzanci, ya girmama shi, sannan shi kuma ya koma yana cewa mutane ku bauta mun ku bar Allah, irin yadda shehunai suke a yau. Duk abin da za ka yi in dai kun daidaita da shehu Allah ba matsala. A ce maka wai ko annabi ne ya bayyana kana gaban shehunka, in ka tafi wajen annabi ka bar shehunka ka taɓe, mana kai wa annabi tawaye ka bi shehu. Wannan shine kamfen ɗin fa. Kuma wai a haka su ne masoya annabi, su suka fi kowa son annabi, su kaza su kaza, amma kullum zaizaye masa jama'a suke yi. Kowa fusga yake daga jama'ar annabi yana kaiwa gidansu. Wannan ya ja ya kai ɗariƙa wance, wancan ya ja ya kai ɗariƙa wance, duk ba a jama'ar annabi. Ahlus sunna ko kullum ƙoƙari suke su kwato su dawo da annabi kayansa. Shine fa rigimar, ba wata rigima sama da wannan. Zikirin shehuwa ne mu ce a'a sai dai na annabi, ɗariƙar shehuwa ne a'a sai dai ta annabi. Kuma an ce duk ɗariƙun nan daga annabi ne, kuma ba sa ga maciji. Kowa ya ce in ka shiga tasa kakka fita. An ce duk ɗariƙun na jikokin annabi ne, amma jikan bai yadda a yi zumunci da ɗan uwansa ba. Akwai shehun da ya ce in ka bar ɗariƙa ka je ziyarar wani shehu an tuɓe ma albarka. Shi shehun raba zumunci ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala. Abinda Allah ya ce a sadar, su sun ce a raba, shine zumunci, babu ziyara. Kuma shi shehun da yake faɗar wannan ka a ziyarci wani shehi, shi fa duk ya ziyarta a da, sai da ya je ziyarci can, ya je ziyarci can, ya je ziyarci can, duk ya kwakwaso. Da ya zo shi ma wuyansa ya kauri ya buɗe tasa, sai ce to shi tasa babu ziyara, saboda wayo ya farauci na wasu baya so a farauci nasa. Da haka ya ƴan uwa mi hattara, manzo Allah kaɗai Allah ya aiko mana, shi kaɗai Allah ya ce mu bi, shi kaɗai ne bin sa alamar san Allah. Amma wallahi ban da shi, musamman idan ya saba masa, to wallahi kar ka bi kowa, in ba haka ba ka taɓe kayi asara. Shi kaɗai Allah ya ce may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah, Allah ya bi. Amma ba wani shehi da mabiyinsa ya isa ya ce in an bi shehu Allah aka bi, musamman in shehun ya zo da abin da ya saba manzon Allah. Wallahi ƙarya ne, ba Allah aka bi ba, shedan aka bi. Shi ma shedan ne ya zuga shi, ya zayyana masa, shi kuma ya zo yake taya shedan aiki. Manzo Allah kadai Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shirya. Malamai suka ce saƙon shine in kuma kuka ƙi bin sa fa kun bata, kowa kuka ba a duniya. Ba wani shehi ko wani almajirin shehi da ya isa ya zo ya bugi ƙirji ya ce in an bi shehu wani an shirya. Sai mu ce to yanzu ka ce duk sauran ɗariƙu ɓatattu ne dan ba su bi shi ba, ko ba haka ba? In ka riƙe zikirin shehu ne ka shirya, to kenan duk sauran yan ɗariƙu ɓatattu ne domin ba zikirinsa suke ba, su ma na shehunan suke bi. To amma mu muke da nassi daga Qur'ani da ya ce in an bi annabi an shirya, kuma su ba su isa su yi musun wannan ba a fili dai, ba su isa su yi musu ba, duk da a ɓoye suna yi, a ɓoye suna yi. Wani kawuna yake ban labari, ya ce ai ku kun zo da sauƙi, ya ce muna yara gidan shehuwa na an taɓa kai ni, ya ce lokacin kaset ne mai zare ana rikodin da irin 'yan rediyon nan 'yan ƙarama ta 'yan jarida. Ya ce shehu ya zo daga Senegal, sai aka ce to a kakkashe shehu zai faɗi wata magana. Ya ce aka rinka bi ka a ɗauka, a kakkashe, a kakkashe, wannan magana ta cikin gida ce ba a faɗa ta a waje. Yanzu social media ta tona asiri, muna ji muna gani muna kuma saurare. Wallahi ya ce sai shehun ya ce ana tarjama ana tafinta, yana faɗa da larabci ana fassarawa. Shehu ya ce ku kiyayi hadisai, hadisai su suke ɓatarwa. Ya ce wallahi da kunnensa ya ji wannan, ba sai na kama sunan gidan shehin ba. Shehu ya ce ku kiyayi hadisai, hadisai su suke ɓatarwa. Dan Allah hadisai maganganun wa kenan? Manzon Allah. Amma wai a ce maganar annabi ce take ɓatarwa, maganar shehu kuma take shiryawa? Wal iyazu billah, wannan magana kafirci ce, ridda ce. Amma ana koya wa mutane wannan. Shi yasa zaka ga yanzu mutane sun taso sun zare takubansu suna faɗa da hadisan annabi, amma duk ƙaryar shehunnansu ba matsala ba ce. Shehu ya zagi Allah ya ce daidai yake da Allah, shi ma ya zama Allah, wannan ba abin tada hankali ba ne ba.
Amma maganar annabi yau ita ce suke faɗa da ita, suke yaƙi da ita. Wallahi wannan aƙidar shehunan su ce, da suna gaya musu a ɗaki. Yanzu ne su yaran sun riga sun sha sun ƙoshi. To yanzu zamanin midiya, za su faɗa, midiya kuma za ta tauna asiri. Shi yasa sai kaga su ma sai su zo su yi ta kama kame. A samu wani sauna kira mana shashasha ya ce maka wai duk hadisi komai ingancinsa wai in ya taɓa janibin annabi. Wannan magana wace irin magana ce ta banza? Maganar annabi ya faɗe ta kuma ta taɓa janibinsa? To a hankali ana so ne sai an raba mutane da shiriya, saboda in ba da hadisai ba wallahi mutane ba za su dawo cikin hayyacinsu ba. Shi yasa Allah ya ji kamala Abubakar Mahmud Gumi, lokacin da yake karantar da Sahih Bukhari, kullun ya zo zai fara karatu sai ya ce karatun hadisi da aiki da shi shi ke kawo zaman lafiya ga ƙasa, shi yake tona asirin 'yan damfara. Sadaka yalla da suke zuwa suna kwashe wa iyayenmu kuɗi, suna damfara su, suna ba su wuridin ƙarya, suna ba su aljannar ƙarya. A ce wai duk ranar da kaga sadaka yalla ya kwaci kuɗin ka, wai in kun haɗu Litinin kai ɗan aljanna ne. Ba ku ga wani kilif ba, wani sadaka yalla an zo da shi, ai yana tafinta ana fasara sharu kenan, jikan shehuwa ne, daman duk ranar Laraba in an gamu da su, Laraba ta bawa ranar samu kenan. Ya zo ya haɗe 'yan canjin ka. Na gaya muku ina faɗar wannan, akwai wani bawan Allah yana ne yanzu a wata ƙasa daga cikin ƙasashen shehunan nan, ba sai na kama suna ba. Wallahi wata rana na yi irin wannan karatun, ina tashi ya kira ni a waya. Ya ce wallahi malam, abin da ka faɗa ɗin nan na sadaka yalla, ka san ni ma yanzu wani ya zo ya same ni a nan ƙasar. Shi ɗan Najeriya ne ya je can. Sai ya ce masa ka zo na mu zo Najeriya da kai in gina maka zawiya. Ya ce yanzu ana samun kuɗi a Najeriya. Duk duniya ba inda suke zuwa su yi wannan damfara da 419 sai Najeriya. Sai Najeriya, saboda mutanen Najeriya Allah ya sa mana san annabi na gaske, tarbiyya ta gaskiya, san addinin musulunci na gaskiya. Malaman da suke yawo a duniya suna gani, duk mai yawo a duniya yana gani. Ko ƙasashen Larabawa kaje ba za ka ga masallatai suna cika irin yadda suke cika a Najeriya ba. Sai ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, ka ga malamin da duk duniya ta yadda malami ne, amma ɗalibai a gabansa ba su fi mutum 13 ba, saboda ba su damu da abin ba. Amma mu Allah ya sa mana a Saudi Arabia, ba dai ita ce ƙarshe ba, idan aka ce hayya alal sala hayya alal fala, sai yan hizba sun bi sun sa an rufe kantina. Kuma wani zai rufe kantin ba zai je sallar ba, tabarsa zai sha, in an gama kuma ya buɗe kantinsa. Ka je ƙasashen Larabawa ka ga budurwa gandamemiya da watan Ramadana tana cin abinci, ai ita bata isa azumi ba, sai an yi aure ake fara azumi. Amma mu ne nan zaka ga yara ƙanana iyayensu suna ba za su yi azumi ba, suna sai sun yi saboda san addini. To wannan ya bawa da yawan 'yan damfara damar su shigo ƙasashenmu, sai su zo da san annabi sai su yi ta cutanmu. To ta ɗan Sakkwato ba sata fura ba, mai sanni shawara ki ba karɓar kuɗin ba, raba mu da imaninmu da haɗa mu faɗa da 'yan uwanmu akan abin da yake na daidai, amma su yi ta faɗa. Su kuma suna yi ne bil haƙƙi tsakaninsu da Allah, amma bisa ga jahilci. A sa yaro a rataya masa carbi a wuya, a sa shi ya tara gashi, ba sallah ba salati, a ƙi koya masa karatu, kawai a ce ta kwanan zikiri. A ce kai kwana 40 baka ci abinci ba, wai sai dai ka rinka shan ruwa. To ko kai waye ba dole ka haukace ba? Kwana 40 baka ci abinci ba, waye kai? Kuma ba za a bakka ka ci abincin ba sai an ɗaga maka komai an ce meye wannan. In aka ɗaga wannan kace ai takarda ce, sai a ce tukuna kar ka sake cin abinci, ƙara 40. To ai kaga dole in kana so ka dawo abinci ka ce kaza ne abin da ake so ka faɗa ɗin dan ka koma cin abincinka. Su shehunan sai su dabara, sai su ce sun shiga halwa, amma sai shiga da ƙaragonsa. A ce ai shehu tun da ya shiga bai ci komai ba, nan ku da ƙarago a aljihunsa. In ya isa in zai shiga ku caje shi ku gani. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Da haka Ubangiji ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba. Sai Allah ya ce mi?
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah ya ce yawma yaqumur ruhu, kalmar yawma a nan zarfu zamanin ne, an yi masa nasba lizzarfiyya domin yana nuna lokacin da abin da aka faɗa a baya ne zai faru, cewa la yamlikuna minhu khitaban, ba za su iya magana ga Allah ba a wani lokacin? Yawma yaqumur ruhu wal mala'ika, ranar da mala'ika Jibrilu zai tsaya gaban zatin Allah da sauran mala'iku. To a wannan ranar ne wannan abin da aka ambata zai faru. Malai ce kalmar yawma yaqumur ruh, yawma din zarfu ne li la yamlikuna, zarfu ne na la yamlikuna. To kalmar yaqumur ruhu, kalmar ar-ruhu yana ana nufin Jibrilu aw jundullahi. Wasu malaman suka ce ruhu din ana nufin rundunar Ubangiji, ranar da rundunar Ubangiji za su tsayi gaban zatinsa da kuma sauran mala'iku. To amma cewa ruhu ana nufin rundunar Ubangiji, duk da wasu malaman tafsiri sun faɗa, amma magana tana da rauni, domin Qur'ani ya nuna ruhu mala'ika Jibrilu ake nufi. Ubangiji madaukakin sarki ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita bihi fuadak. Kace Qur'ani ruhul qudus ne ya saukar da shi dan ya tabbatar da shi a doran zuciyarka. To waye ruhul qudus din a nan? Shine Allah madaukakin sarki ya faɗa qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Kaga a nan sai aka ce Jibril, can kuma sai aka ce ruhul qudus. A wani waje ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. To haka nan Allah subhanahu wataala a wata ayar ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu. Da haka dai ruhu shine mala'ika Jibrilu, shine Hassan ibn Sabit yake faɗa wa ruhullahi wa ruhu rasulillahi fina wa ruhul qudusi laysa bihi khafa'u, wa Jibrilu rasulillahi fina wa ruhul qudus laysa bihi khafa'u. Mala'ika Jibrilu na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fina yana tare da mu, wa ruhul qudus, shi ko ruhul qudus wanda shine mala'ika Jibrilu laysa bihi khafa'u, baya buya, in dai ya zo waje sai an sani, kamar yadda ya sha zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sahabbai sukan gane, ma'ana idan ya tafi Annabi yakan musu bayani ai Jibrilu ne, fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Da haka Ibnu Kasir ya ce al muradu bir ruhi ha huna huwa Jibrilu. Da haka abin da ake nufi da ruhu a nan shine mala'ika Jibril. Qalahu Sha'bi wa Sa'id ibn Jubair wa Dhahhak. Malan Sha'bi da Sa'id dan Jubair da Dhahhak duk sun faɗa, kama qala Allahu azza wa jalla, kamar yadda Allah mai girma da buwaya ya faɗa, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin da sauransu. Wa qala Muqatil ibn Hayyan, Muqatil dan Hayyan ya ce ar-ruhu huwa ashraful mala'ikati. Duk mala'ikan da kaji Allah ya ce da shi ruhu to ya fi dukkan sauran mala'iku daraja da girma. To kaga kenan Jibril ya fi kowane mala'ika daraja da girma, domin shi kaɗai ne a Qur'ani Allah yake kiransa da suna ruhu. Shi yasa a wani waje ma Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Shugaban mala'iku ne kuma amintaccen Allah ne. Ma'ana dukkanin wani aike da Allah zai aiko zuwa ga wani annabi to Jibril yake aikowa. Shi aka aikowa Annabi Musa, shi aka kai aikowa Isa, Ibrahim, Sulaiman, Adam, duk mala'iku da ka sani, duk annabawa da ka sani, in dai aike ne Allah zai aiko to Jibril yake aikowa. To sannan Muqatil ya ci gaba da cewa wa aqrabu ila rabbi azza wa jalla wa sahibil wahayi, kuma mala'ika mai sunan ruhu shi yafi kowane mala'ika kusancin matsayi zuwa ga Allah, kuma shine ma'abocin wahayi wanda Allah yake aikensa da wahayi zuwa ga annabawa. To da haka Allah madaukakin sarki ya ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa, ranar da mala'iku da ruhu za su tsayu saffan a cikin sahu, ai mustafina za su yi sahu. To a nan ma mun an maimaita irin abin da ya gabata a baya, an ambaci mala'iku kuma sai aka ambaci ruhu, wanda mala'iku ruhu yana cikinsu, amma kuma sai aka sake ware shi da ambato. Wannan yana nuna darajarsa ta musamman ce. Shine dai abin da malamai suke faɗa, zikiru al-khas ba'da al-am yadullu ala afdaliyati al-khas. In aka ware abu da ambato bayan an ambace shi ambato gama gari, to wannan yana nuna shi din na musamman ne. To kuma cewa ranar da mala'iku za su yi sahu da mala'ika Jibrilu, to ai wannan ita ce ranar tashin alkiyama. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa. Shine Allah ya ce hal yanzuruna illa ay ya'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. Hal yanzuruna illa ay ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'ul umur.
Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka zai zo, mala'iku ma za su zo suna cikin sahu sahu. Da haka mala'iku suna da ladabi a gaban Ubangiji, suna tsayuwa bisa ga tsari. Wa inna lanahnu safuna wa inna lanahnu almusabbihuna, suka ce mu ne nan masu sahu a gaban zatin Allah, kuma mu ne waɗanda muke yi wa Allah tasbihi. Shi yasa manzo Allah ya ce da sahabbansa, ala tasuffuna kama tasufful mala'ikatu inda rabbiha. Manzo Allah yake so ya koya wa sahabbai sahu da tsari, ya ce yanzu ku ba za ku rinka yin sahu ba irin yadda mala'iku suke sahu a gaban zatin Ubangiji? Sai sahabbai suka ce wa kaifa tasufful mala'ikatu inda rabbiha? To ma'aikin Allah, yaya mala'iku suke sahu a gaban Allah? Sai ya ce yutimmuna saffal awwal wa yatarasuna fi saffi, suna cika sahun farko kuma suna jeruwa reras kamar jeruwa irin ta gini. Inna Allah yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. To daka yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa. Ubangiji ya ce la yatakallamuna, a wannan rana duk halitta ba za su iya magana ba, illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Ubangiji mai rahama ya yi masa izini. To kalmar illa man azina lahu rahmanu a nan ma me yasa aka kawo sunan Allah na ar-rahmanu a madadin Allahu? Sai malamai suka ce saboda Allah ya baka ikon magana rahama ce daga cikin rahamominsa. Da yawa daga cikin bayi Allah ya hana musu daman magana. Akwai kurame, akwai bebaye waɗanda su ba su da ikon su yi magana irin yadda lafiyayyen mutum zai yi. To ashe kenan Allah ya baka ikon ka yi magana rahama ce. Shi yasa kakka raina wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka. Wani yana nan yana neman ta da kuɗi ya rasa. Yanzu wani kurman ko wani beban da za a ce ya ba da duk abin da ya mallaka bakinsa ya buɗe zai bayar. Wani haka kawai yana da lafiyarsa sai wani ɗan zazzaɓi na kwana ɗaya biyu sai Allah ya ɗauke magana. Ba ku taɓa ganin wanda zazzaɓin malaria ko zazzaɓin typhoid ya ɗauke masa magana ba? Akwai su da yawa. Akwai wani bawan Allah dattijo da nake gamuwa da shi a wani supermarket din naje siyayya, sai na ɗauka bebe ne, sai ake gaya min lafiyar salau, zazzaɓin typhoid ya kawai bakin ya ɗauke. To wannan yana faruwa sau da dama. An haife ka lafiyar kalau da bakinka da komai, amma Allah madaukakin sarki in ya ga dama ba za ka mutu da baki ba sai ya ɗauke. Irin yadda yake ɗauke ido ga wasu su makance bayan da an haife su lafiyayyu suna gani, to haka Allah yakan ɗauke baki. Kuma wani lokaci Allah yakan yi hakan ne don aje wata aya. Annabi Zakariya Allah ya jarabce shi da wannan na tsawon kwana 3. Lokacin da ya roki Allah ya bashi haihuwa, sai Allah Maɗaukakin sarki ce to matarka za ta samu ciki. Sai ce to Allah samun alamar da zan gane in ta samu cikin. Sai ce ayatuka Allah tukalliman nasa salasa layalin sawiya. A wata ayar ayatuka Allah tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza. Zaka daina magana. To shikenan kaga wannan abu yana faruwa. To amma daga baya shi Annabi Zakariya an dawo masa da bakinsa. Daman shi iya na kwana 3 aka jarabce shi. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce la yatakallamuna illa man azina lahu arrahman. Mala ya ce ai azina lahu kalam, yayi masa izini da ya magana. Wa qala, kuma ya faɗi ƙaulan zance sawaban madaidaici wanda bai saba wa shari'a ba. Min almu'minina, daga cikin mu'minai, wal mala'ikati, da mala'iku, ka an yashfa'u liman irtada, kamar su yi ceto ga wanda Allah ya yarda a cece shi. Sai Allah ya ce zalikal yawmu alhaqu, wannan rana da ake ta magana akan ta fa gaskiya ce ba makawa. Wa yastanbi'unaka haqqun huwa qul i wa rabbi innahu la haqqu. Suna tambayar ka wai alkiyamar nan gaskiya ce? Ka ce na rantse da Ubangiji na wannan alkiyamar gaskiya ce. To daka zalikal yawmul haqq, wannan rana gaskiya ce, ai athabitu wuqu'uhu, faruwar ta ba makawa. Wa huwa yawmul qiyamati, ita ce ranar tashin alkiyama. Ubangiji ya ce faman sha attakhadha ila rabbihi ma'aban, to wanda ya ga dama ya tanadi makomarsa a wajen ubangijinsa. Amma ko ba daɗe ko ba jima lahira dai sai an je, ko ba daɗe ko ba jima kabari dai sai an shiga, ko ba daɗe ko ba jima mutuwa dole. Ya rage maka ka shirya yadda zaka mutu, ko ka shirya wa kanka kyakkyawan mutuwa, ko ka shirya wa kanka mummunan mutuwa, abin a hannunka yake. Ko ka shirya wa kanka kabarinka ya zama dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna, ko ya zama fako daga cikin fakon wuta, abin a hannunka yake, Allah ya baka. Ko ka shirya wa kanka cikawa da imani, ko ka shirya wa kanka ba za ka cika da imani ba, wannan ruwanka. Domin duk wanda ya zaɓi an yi hanya ta madaidaiciya to ya tanadar wa kansa kyakkyawan makoma da dacewar Ubangiji. Mutuwarsa za ta yi kyau, kwanciyar kabarinsa ta yi kyau, tashinsa a filin alkiyama ya kyau, hisabinsa ya sauƙi.
Amma wanda ya zaɓi kishiyar haka, to wannan kuma ruwansa. Da haka faman sha'a, wanda ya ga dama, ittakhadha ila rabbihi ma'aban, ya riki makoma mai kyau zuwa ga ubangijinsa, ai marja'an, ai raja'a ila Allah bi da'atihi liyaslima min al'azabi fihi, ya koma wa Allah ta hanyar yi masa biyayya dan ya kuɓuta daga azaba ta ranar alkiyama. Daidai da faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Ubangiji ya ce inna anzarnakum azaban qariba, lalle ku sani mu muke gargada ku azaba makusanciya, mu muke jan kunnanku da ku shiga taitayinku da wata azaba da tana nan kusa kusa da ku. Ita ce me? Ita ce azabar wuta, ita ce azabar kabari, ita ce azabar fitar rai. Duk wannan ƙariban ne, kusa take ga ɗan adam. Ubangiji ya ce innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Su suna ganin kamar lahiran nan nesa ce, ba nesa bace, kusa take. Me lahira? Shine a karɓi ranka. Da an karɓi ranka ka tafi ba, ka tafi. Man mata faqad qamat qiyamatuhu. To ita mutuwan nan wani nisa ne da ita? Ba nisa bace, kawai lokaci ake jira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna kusa take da ɗayan ku kamar kusancin igiyar takalminsa da kafarsa. Wuta ma haka take. Da haka karka ji ana ta maganar aljanna wuta, ka ɗauka wata doguwar tafiya ce, kusa ne. Mutuwa kawai ake jira. Da ka mutu zaka san kai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta. Da ka mutu zaka fara shan ni'imar aljanna in kai ɗan aljanna ce. Da ka mutu zaka fara shan azabar wuta in kai ɗan wutan ne. Abin da ya rage kawai a tashi alkiyama kuma a ingiza ke ka shiga. To da haka ya kamata mu gane abin ba nesa yake ba, a kusa yake. Da haka kar mu jinkiri wajen shiryawa, kar mu jinkiri wajen kintsi, kar mu yadda shedan ya rinka rudan mu da ganin cewa ai abin da saura. Wallahi ba saura ba ne, kusa ne. Domin kamar ta dan kama ne, shi mutum kamar tuwo ne, da an dafa ya zama kashi, ko a ci ko a zubar. To dan adam da an haife shi an gama da shi. Da an haife ka an gama da kai. Domin da an haife ka in ka mutu ma ba laifi ba ne, ba kuma abin mamaki ba ne. Wani ma bai zo da ran ba, a mace ya shigo duniyar yayi crossing ya wuce. To kai da kai sa'a ma ka shigo ka numfasa, da haka in ka mutu ba wani abin mamaki ba ne ba. Kuma mutuwan nan ba ta da wani ka'ida, ba wai sai ka tsufa ba, ba sai tsofaffi ba. Yaro yana iya mutuwa ya bar tsoho, mai jinya yana mutuwa ya bar majinyaci. Sai yayanka ka riga shi mutuwa, mahaifinka ka riga shi mutuwa. Kar ka ɗauka cewa wai mutuwar yadda kuka zo in series haka za ku tafi in series, ba haka ba ne ba. Sai ta yi kai ne auta a gidanku, amma kai za ka fara mutuwa, kai ka zo a ƙarshe kuma kai za ka tafi a farko. Da haka kar ka ruɗu, abu ne wanda yake kusa ba nesa yake ba. Daka inna anzarnakum, mu ne muke gargaɗa ku azaban azaba qariban ta kusa. Malamai suka ce me yasa aka kawo azaban a matsayin na kira? Dan a nuna maka girman azabar, dan a tsoratar da kai azabar. Domin yana daga cikin fa'idoji na larabci sukan kawo abu na kira la littankiri walakin littafkhimi wat ta'zim. An gane ko? Sukan kawo abu na kira ba wai dan na kiran ba ne, a'a, dan a kamba bashi, dan kuma a nuna tsoratarwa game da shi. Shine malai ce ai azaba yawmil qiyamati al'ati, ana nufin azabar lahira mai zuwa. Wa kullu atin qaribin, larabawa kuma asalin zancen su suna cewa duk abin da zai zo to a kusa yake. To sai Allah ya sake maimaita zarfu ya ce yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu. Kamar mai tambaya ya ce wace rana ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa? Sai Allah ya ce yawma yanzuru almar'u, ita ce dai ranar da mutum zai kalli ma qaddamat yadahu, duk abin da hannunsa ta aikata na alkhairi ko kishiyarsa, duk za a taro maka ayyukanka. Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da kowace rai za ta je ta tarar da duk abin da ta aikata an tare mata. Wajadu ma amilu hadira. Da aka fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yawma yanzuru al-mar'u, ranar da kowane mutum zai ga ma qaddamat yadahu, abin da hannuwansa biyu suka aikata, min khairin wa sharrin, na alkhairi ko kishiyar haka. Wa yaqulu al-kafiru, a ranar ne zaka ji kafiri yana cewa ya laitani, ya ɗin nan harfu tambihin, mana ku saurara ku ji, laitani kai cuna, kuntu turaban, ina ma in zama ƙasa, ina ma in zama ƙasa. Malai ce ya ani fala u'azzabu, abin nufi in ya zama ƙasa ai ya gujewa azaba, ba za a azabtar da shi ba, ya ci bilis, ya ci banza, to kuma ba za a yi haka ba.
Yaqulu zalika, kafiri zai faɗi haka ne inda ma yaqulu Allah ta'ala lil baha'imi, a lokacin da Allah zai ce da dabbobi, ba'da liktisasi min ba'dha li ba'd, bayan Allah ya yi musu hisabi shashin su da shashi, a ƙarshe sai Allah ya ce kunu kuni turaban, ku zama ƙasa. Akuyoyinmu da tinkiyoyinmu da kajinmu da dawakanmu da dukkanin dabbobin da muka rayu da su, yadda muka rayu a duniya haka za a tashi alkiyama da mu da su. To amma su iya filin alkiyama magana su za ta ƙare. A nan Allah zai yi hisabi da su. Ka cuci jakinka a saka mai, ka cuci dokinka a saka mai, in shi ya cuce ka a saka ma. Doki ya cuci doki dan uwansa, jaki ya cuci jaki, akuya ta cuci akuya, duk a gama hisabi. To in an gama su ba za su shiga aljanna ba, nan ne ƙarshen su. To sai Allah ya ce ku zamo ƙasa. To yanzu shi kuma ɗan adam da aka yi masa hisabi, muminai sai a kai su aljanna, kafirai sai a kai su wuta. To a nan ne kafirai in za a tasa su wuta sai su ce ya Allah, ina ma mu ma ka mai da mu ƙasa kamar wannan. Shine Allah ya ce yawma idhin yawaddu allazina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihimul ardu wa la yaktumuna Allah haditha. Yawma idhin, a wannan rana ne, yawaddu allazina kafaru, kafirai za su yi burin, wa asawur rasula, da yan bid'a wanda suka saba wa annabi, law tusawwa bihimul ardu, ina ma su ma ai labelin din ƙasa da su, a narkar da su su zama ƙasa. To wannan yana daga cikin asara da taɓewa a duniya. Da wani zai ce maka ƙasa sai ku yi faɗa, da wani zai ɗebi ƙasa ya watsa maka sai ku yi faɗa. To amma a lahira saboda ƙasƙanci sai ka zama ƙasar ma kake nema ka zama, an ƙi a yadda. Ranar da mutum zai nemi ya zama akuya, amma bai isa ma ya zama akuyar ba. Akuya ta fi ka matsayi, dan ita ta cimma burinta, ta zama ƙasa, amma kai zaka nemi ka zama kamar ta ma ba za a yadda ba. To wannan yake nuna maka ƙasƙancin da duk wanda ya saba wa Allah yake fuskanta a lahira. In kafiri ne, in ɗan bid'a ne, ƙasƙancin da zaka je ka fuskanta a duniya. In wani ya ce maka akuya sai ku yi faɗa, in wani ya ce maka kare sai ku yi faɗa, amma fa a lahira akuya ta fi ka daraja. In dai baka bi Allah ba, in dai baka bi manzan Allah ba, wallahi akuya ta fi ka daraja. Domin sai ka nemi ka zama akuya, Allah bai yadda ba. To kaga duk wanda kake so ka zama shi kuwa, ai ka yadda ya fi ka ne. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa yaqulul kafiru, kafirai za su ce ya laitani kuntu turaban, ina ma dai ni ma na zama ƙasa. To anan ayat suratul naba'i kafirai kadai ta ce, amma ayat suratul nisa ta hada da har yan bid'a. Yawma idhin yawaddu allazina kafaru wa asawur rasul, kafirai da wanda suka saba wa annabi. An gane ko? Kaga kafirci ko shakka babu saba wa annabi ne, saba wa ma Allah ne. Bid'a saba wa annabi ne, saba wa ma Allah ne. To da haka wannan yake nuna maka duk guda biyun sharri ne wanda ya zama wajibi ga dukkan mai hankali ya guje musu. Ka guje wa kafirci ta hanyar shirka, ka guje wa kuma bid'a ta hanyar bin sun zuciya da kuma kirkire-kirkire. Da haka kai riko da tauhidi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mala yace wa ammal jinnu, suku aljanu, qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz Allah ya kara masa yadda da rahama, yace wa Mujahid da Mujahid wa gairuhuma da wasunsu suka ce mu'minul jinni, su muminan aljanu, haulal jannati, a gefen aljanna za a tsayar da su, walai su fiha, ba za su shiga cikin ta ba. Wa qala Abu Zinadi, Abu Zinadi yace ya'uduna turaban, su ma za su zama turbaya ne. Sai mala yace wallazi alaihi al-aktharuna, wannan duk maganganu da aka haikaito da waɗanda daga waɗannan magabata, Allah ya ji kansu da rahama, ba daidai bane ba. Maganar da mafi yawancin malamai suka tafi akai dan daga sahabbai har yau, annahum, cewa muminan aljanu su ma mukallafuna, Allah ya ɗora musu nauyi na shari'a kamar yadda ya ɗora wa 'yan adam, musabuna, kuma zai ba su lada in sun yi abin da yake so kamar yadda zai ba 'yan adam, wa mu'aqabuna, kuma zai musu uquba irin yadda zai wa kangararrun 'yan adam in sun saba masa. Da haka fal mu'minu yadkhulul janna, duk mumini na mutane da na aljanu aljanna za su shiga. Wal kafiru, kafiri kuma na mutane da na aljanu dukansu, yadkhulun nar, wuta za su shiga, ka bani adam, kamar sauran 'yan adam. An gane ko? Shi yasa ayoyin Alqur'ani da yawa suna nuna 'yan wuta ba mutane kadai bane ba, har da aljanu. Allah madaukin sarki zai ce wa kubkibu fiha hum wal gawuna wa junudu iblisa ajma'u. Ku cikkifa a cikin wuta baki ɗayan ku da ku da rundunar shedan baki ɗaya. Har shi kansa shedan ɗin haka zai faɗa, Lokacin da zai shiga wuta, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabli inna adh-dhalimina lafi lahum adhabun shadid ko alim. Da haka dai kafirai na mutane da kafirai na aljanu dukkaninsu wuta za a sa su, kamar yadda muminai na mutane da muminai na aljanu dukkaninsu aljanna za a sa su. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban wa liman khafa maqama rabbih jannata. Da haka aljanu wanda suka ba Allah, mutane wanda suka ba Allah, dukkaninsu aljanna za a ba su. Shi yasa matan aljanna ba kadai na mutane yan aljanna ba ne, a'a, akwai matan aljanna na aljanu yan aljanna. Shi yasa Allah ya ce lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan. Su matan aljanna na mutane, mutane ba su taɓa taɓa su ba balle aljanu. Wannan ya nuna aljanu ma suna taɓa su. To amma kafin yan aljanna mazan su su zo, aljanun ba su taɓa su ba. To amma bayan mazajen su yan aljanna sun zo musu, to aljanu su ma za a kai su zuwa ga matayensu su ma yan aljanna. Mazan aljanna su taɓa matansu yan aljanna, aljanun aljanna su taɓa matansu aljanu yan aljanna. Allah ka samu aljanna da rahamaka da jin kanka. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce yawma faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila inna anzalnakum azaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yada wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Wannan shine ƙarshen tafsirin suratul Naba'i. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.